Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke tattaunawa da zaratan 'yan dambe, muke tattaunawa da tsofaffin 'yan dambe, muke tattaunawa da masu gidajen dambe da 'yan dambe waɗanda suka kafa tarihi. A yau muna cikin garin Ogere, muna tare da wani zaratan ɗan dambe. Ina jin ko ban gaya muku sunan shi ba, daga ganin hoton shi kun riga kun san ko shi waye, daga ganin irin style ɗin da yawa kan shi. Muna tare da Muslim Autan ɗan digiri na ɓangaren kudu. Muslim, a kafin dai in je cikin shiri gadan-gadan, za mu yi magana ne akan damben da anka sa a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere, damben ₦50,000 gobe Talata idan Allah ya kai muna rai, inda ya daidai da 30 ga watan 9 shekara ta 2025. Muslim, ka gaida masoyanka na duniya da waɗanda za su tuwa kallon dambenka a nan cikin garin Ogere da waɗanda za su kalle shi a YouTube gobe idan Allah ya kai muna rai. Ka wa mutane sallama.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyan mu baki ɗaya gurmaɗa da har arewata, ina gaida kowa, ina ma kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato.
Musulun, ga ka a cikin garin Ogere, dama dai Ogere garinka ce, Ogere gidanka ce. Gashi Ciyaman ɗan Malikin Argungu ya sa maka dambe na ₦50,000 da kai da Sabon Gundumi wanda za ku buga gobe idan Allah ya kai mana rai Talata. Me za ka ce a wannan dambe, wani irin shiri kai mai?
To, abin da zan ce, shirin da na ma wannan damben kawai sai an taka, sai abin da Allah ya yi. Babu wani shirin da na yi, yau kuka sa damben nan, gobe za a yi shi, kuma za a yi ta ta ƙare ne. Ko ni ko shi ne, ko ba haka ba ne?
Wai damben an saba yi ne ko ba nan ba, ko kuma ba a taɓa yin damben ba?
A wannan dambe ba a taɓa yin shi ba.
Kasancewar an ga Sabon Gundumi mutum ne mai haɗari wanda an ga kamar ya kusa kai sati 2 a cikin garin Ogere, kuma ana ganin kamar dambensa uku ne, a 'yan dambe sun ƙi bashi dambe, ana ta haɗa shi da 'yan dambe sun ƙi, suna jin tsoron su. Me ya baka ƙwarin gwiwa na jin cewa eh, za ka iya jure wahalar shi, za ka iya yin dambe da shi?
Yau ni ban da haɗari? Yau duk haɗarin shi ai kowa kai kudu ce fa. Ko da ake haɗa shi da 'yan dambe wai ba mai mai an Musulun na nan, Dogo Baran Dage yana nan, ba kowa lokacin. To mu mun zo haka, babu wani wanda ya isa ya ce wai za a zo a dinga haɗa shi dambe wai ba mai kama shi dambe. A'a, ƙarya ne wannan, sai dai in ba ma gari.
Baka ji irin laƙamin da ake wa Gurmaɗa ba ko baka ji ba? Ko ka manta Gurmaɗa ba yawa sai zahi?
Kai ba ka ji? Mu na kudu ba ma joni, ko baka sani ba ne? Iyalan kura fa aka ce.
Iyalan kura, amma ai ba kuran ba ne ko?
Ta mutu ta bar 'ya'yanta a rami.
Yanzu wannan damben tun da ba a saba yi ba, a wane albishir kake son ka ba uwayen gidanka? Nan akwai Sarki Ɗan Isa a nan cikin garin Lagos wanda kila idan ya ji labarin damben nan zai iya ƙara suwa tunda ba wata tafiya ce mai nisa ba. Sannan a nan cikin gari ma akwai babba ɗan Kyari wanda yake lokaci lokaci yakan shiga gidan wasa.
Sannan akwai ubana.
Shi awa.
Sirajo A Kuɗi Kaduna.
Shi ma zai kalle shi a Zai kalle shi a YouTube.
Alhaji Sirajo. Dole ne.
A wannan damben dambe ne wanda za a iya cewa zai ɓata lokaci duba da yanayin ba a saba yi ba, ko kuma a'a, za a yi shi a gama faka-faka?
To, wannan dambe wayo da wayo ce za ta haɗu. Don mai wayo ne, Sabon Gundumi mai wayo ne, kuma ni ma nawa da wayon. Ɗan damben dafa ne ni ma haka. Yauwa, wayo da wayo ne ta haɗu, sai dai abin da Allah ya yi.
A turmi na nawa kake ganin wannan damben za a yi ta ƙare?
Ni ban ƙi ana hurawa in ga yayi kwance ba. A cikin ni ban ƙi da an hura ba in gan shi a kwance. Ai, abin da nake ra'ayi, na yi son da rafili ya ce fifit in ga na buge Sabon Gundumi, na yi son haka. To.
Akwai wata al'ada da Sabon Gundumi yake yi wurin damben shi wanda akasari duka waɗanda suke yin dambe suna ɗan jin tsoron shi a ɓangaren ƙafa. Kana ganin a ɓangaren ƙafa a ankare kake ko ka shirya ma wannan matsalolin na?
Yo, ai ni na yi son kai mun ƙafa. Ina yi fa, ka sani yana yi. Wanda ƙafan mata yana ga koyon ta yake yi. Ai na fi son yayo ƙafar. Da ƙafar zan haɗa in ka dai gane.
So da yawa akwai 'yan dambe waɗanda 'yan hataka dambe akan son birge uwayen gidansu da masoyansu, wani zai iya cewa a minti kaza ba su za a yi a ƙare. Kai a turmi na nawa kake ganin za a yi a ƙare?
Na gaya ma ban ƙi da an hura usur in buge shi ba. Ka haka ai ba ma minti kenan, sakan kenan.
To.
Dariya na baka ke.
To ai irin cika bakin naka ne dai da yake dai in mutum ya riga ya ce Allah kuma shi kenan ya riga magana, ina jin.
Ni ba na cika baki, ba wani cika bakin da ne. Kawai dai Allah ya ba mu sa'a. Ai ina wannan ne, ina roƙon Allah ne, na ce ma ban ƙi ba, insha Allahu ana takawa sumar da shi.
To wane irin kira za ka yi ga masoya waɗanda yake na san akwai masoya a cikin garin Lagos, akwai su nan Ibadan, akwai su Abeokuta, akwai su Ishirikara, akwai su Ibafo da sauran Jabuwa da zuwa Abeokuta da sauransu. Wani kira za ka yi da su zo su ga damben ka ne da sauransu?
To masoyanmu na nan cikin Lagos baki ɗaya, ina muku dai fatan alkhairi, ku garzayo gidan ciyaman ɗan malikin Argungun da ke nan Ogere, dan gobe akwai tuwa da ni da Sabon Gundumi. Ku zo ku kalla dambe lafiya kuma ku taya mu da addu'a masoyanmu, ku mana fatan alkhairi.
Da yawa yana jin na an gugurma da suna ta cewa wannan dama kejin banza ce yake yi, damben ma ana iya sama shi ka wuce dai da sauransu. Me za ka ce akan wannan maganganun su?
In wuce ina?
Ai ba ni na faɗi ba, sun ce za ka wuce, ban san ko ina na suke ni ba.
Kila lahira suke so in wuce ko? A samun damben wuce in bar gari wai ko ya akai.
Eh to ai saboda sun ce za ka iya koma Ilesha, tunda sun ce za ka iya biyar sawun Autan Kuda, tunda Autan Kuda an ga an haɗa ya dambe da shi yaƙi, sannan kai ma.
Ni Autan Kudawa ne, an ce Autan Kudawa, ni kuma Autan Ɗan Digiri Muslim nake.
Amma kuma duka iyalan Jafar Kura ne.
Duka iyalan Jafar Kura ne, uku muke, ga ni ga shi ga Dogo Buran Dage. Wai wa ma ya ce ma Autan Kudawa ya gudu? Saboda
Ai ba ni na faɗi ba, mutane ne suna faɗi. Ni iyaka ta ɗaukar bidiyo ni.
To, sana kuma ni ma sai in gudu saboda an haɗa ni da mala'ika.
To shi Autan Kuda idan bai gudu ba yana ina? Yau ba a gane gidan wasa ba.
Ni ban san ni da inda ya bai shawara da ni ba, ban san inda yake ba, amma dai ai ka gani.
Kuma da yawa an ce yana neman fansa ta ita, amma kuma ya ƙi tsaya ya karɓi abinci. Wannan kana ganin ba zai sa a rena ɓangaren kudu ba a ce
A raina shi dai, a dai raina shi ɓangaren kudu ya tsaya, duk wanda ya tsaya ya kare ma kanshi mutunci, ko ba haka ba ne ba, wannan tsakanin su ne can, ni ban san inda ya je ba. Yawwa, ka ji masoya, kawai ku taya mu da addu'a, za a haɗu tuwa kan tuwa, wayo da wayo. Ina jin ka.
To masu kallon mu na duniya baki ɗaya, mun gode da Muslim, musamman ma Muslim da ka ba mu wannan lokaci muka tattauna da kai. Wannan wasan da za a buga gobe a 20 da 30 ga watan 9 shekara ta 2025, wanda za a buga, wanda rana ta daidai da ranar Talata. Ubangiji Allah mai kowa mai komai ya nuna mana lokaci, Allah ya sa a yi lafiya a wace lafiya, targaɗe karya Allah ya kiyaye, amma faɗuwa da kowa ta zo
To ai bari ka Ma in dai zan juyo in ga Dogo Baran Dage, to ba gundumi ba, ba Sabon Gundumi ba, ko kunu ne wallahi ba na ji.
ya ɗauki ƙaddara. To ai damben ba da kai da shi an ka haɗa ba, ba cewa an kai da kai da sabon Dogon Dage ku taron mai ba, cewa an kai da kai da shi kawai za ku yi. Dogon Dage wani irin kara ne zai ma a wannan damben?
Yo ai damben mu biyu za mu yi ta.
Da kai da wa? Da kai da aljani ko da kai da wa?
Ai yana cikin jikina.
Shi wa?
Shi Dogon Dagen.
To amma da yawa mutane suna cewa shi ke ne Dogon Dage ta kansa yake yi a idan ya shiga hannun Dogon Dage, balantana ka ce eh Dogon Dage ya kama.
Na rantse da Allah, kai Allah dai ya ba mu sa'a ya kai mu gobe, 'yan kallo masoyan mu.
Da na so ka ɗan cika baki ko da ka ce eh kai a turmi na farko ko turmi na biyu za ka ba da gurin.
Ai wannan kuma daga Allah ne, ba a yi ma Allah haka.
Duk da Allah kai za ka iya cewa insha Allah a turmi na farko ko turmi na
Jahi Rasulullahi, a sakan 2 nake so ma in buge shi ko sakan 1. Ni fa ban ki na ce ma da an ce fifit in ga na buge shi ba.
Dogon Dage mutum na dogo Sabon Gundumi mutum ne wanda ba ya gudu, sai da kafa yake shi, ko ka faɗi ko ya faɗi. A wannan da
Ka fi kowa sanin dambe na kenan, na hi son ka tsaya. Ka tsaya in tsaya kawai a yi mai rabon ganin baɗi ya gani. Faɗuwa ce fa, ba wanda baya faɗuwa a dambe. Amma wani 'yan kewaye kewaye duk baya yi, wallahi ko ƙi lahira sai ya je. Ko ba haka ba ne ba? Yo ai in dai zai tsaya yanda zan tsaya, wannan damben ma ba za a daɗe ba. Wallahi ba za a daɗe ba.
To shikenan, Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a. A makallata dambe, Gobe ku yi tururuwa zuwa kallon damben gidan Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Mai neman ƙarin bayani kuma ya kira mu a wannan namba da muka sa a screen ɗin wannan bidiyo domin fahimtar yadda al'amuran za su kasance.